Da shi aka yi wa 'yan Kwankwasiya duk abin da aka yi. Kuma yanzu ya zo yana kiran waɗansu cewa wai maciya amana an sutale su, duk da bai faɗi sunayensu ba. Za mu so mu ji su wane ne, amma ko su waye ya fara wanke kansa tukunna, domin in cin amana ne ya ci babu iyaka. Tunda ko a ƙarshen zaɓe da aka yi ɗin nan akwai kuɗi da aka tara, muna so ya zo ya mana bayani da su, naira miliyan 8 da shi da ma'ajinsa, an rasa ina wannan kuɗi ya yi, me aka yi da su, kuma har ranar da aka yi zaɓe bai fito ya yi mutane bayani. Yanzu shi ba shi da kowa da kake ganin su aka yi ciyaman ƙaramar hukumar Doguwa har sau biyu, amma a yanzu ba shi da mutane a ƙasa a gindinsa wanda za su yi domin sa. Bare ya ce zai janyo waɗanda ba namu ba, musamman 'yan jam'iyyar adawa da kuma wanda suke ciki aka fusata su, ya za a iya haƙurƙurtar da su, domin shi laifin da yake gindinsa da shi da Alasan Ado ɗin kusan ɗan juma ne da ɗan jummai.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Umar Hamza Falgore, tsohon vice chairman na karamar hukumar Doguwa kuma caucus member a wannan gwamnati, a wannan jam'iyya mai albarka ta jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Me ke tafe da kai wannan fili a wannan lokaci?
To a gurguje dai abin da yake tafe da ni bai wuce abu guda ɗaya zuwa biyu ba. Na farko, na saurari wani bayani da tsohon shugaban ƙaramar hukumar Doguwa Honorable Ali Abdu Aliyu Doguwa ya yi, wanda ya yi shi ba bisa ƙa'ida ba, ba kuma bisa doro irin na aƙida ta Kwankwasiya ba. Domin bayani ne ya ɗauko shi ba a muhallinsa ba, maimakon abin da ya kawo shi magana ce ta yayi martani akan wani daga cikinmu wanda ya fita ya ci moriyar a irin dashe da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, kuma ya zama butulu yake taɓa mutuncinsa. To na ɗauka iya nan zai tsaya kamar yadda yaronsa wani PA nasa ya yi, wannan mun yaba masa, ya faɗi abubuwa masu kyau, amma shi sai ya wuce gona da iri ya shiga hurumin da ba nasa ba.
Wanne ne hurumin da ba nasa ba?
Yawwa, to hurumin da ba nasa ba shine bai kamata ba a ce shi da kansa ya san me muke ciki a ƙaramar hukumar Doguwa, kuma hasali ma iri-irinsa ba su ne suke da dama su fito su yi magana ba. Maganar jagoranci ce ake yi yau kusan shekaru wajen nawa ana yin su, wanda har mai girma jagora ya gaji ya ce in haka ne waɗanda suke kai su sauka, in ya so a gaya za a yi a naɗa wasu. Kuma ana kan process ɗin yadda za a samar da mutanen kirki waɗanda za su iya contact, darajarsu da ƙimarsu za ta sa waɗansu ma wanda ba sa cikin tafiyan nan su shigo, domin sun san da suwa za su yi tafiya. Shi kuma lokaci ɗaya kawai ya zari ruga ya naɗa kansa a matsayin jagora, wanda muna cikin tattaunawa yadda za a yi a warware wannan abin ya zo ya ƙara kuma shiga social media yake maganganu a matsayin sa wai na jagorar Doguwa.
To wai baka ganin cewa lamari ne ya kawo gaɓar da aka zo aka yi wannan duba da yanzu ana ƙoƙarin kare martaba da muhibba ta shi jagoran naku, kuma ana buƙatar jagora wanda zai iya karawa da shi wanda kuke adawa ɗin ba?
To ai tun daga nan ya nuna ba zai iya ba. Domin shi jagoranci da yake ganin sa kamar yadda na gaya maka fa ba fa wai magana ce ta ka shiga social media ka yi zage-zage kamar yadda shi wancan mahaukacin yake ba. Magana ce ta ya za ka nemi contact da mutane a ƙasa. Yanzu shi ba shi da kowa da kake ganin sa aka yi ciyaman ƙaramar hukumar Doguwa har sau biyu, tenuwarsa guda biyu, amma a yanzu ba shi da mutane a ƙasa a gindinsa wanda za su yi domin sa. Bare ya ce zai janyo waɗanda ba namu ba, musamman 'yan jam'iyyar adawa da kuma wanda suke ciki aka fusata su, ya za a iya haƙurƙurtar da su, domin shi laifin da yake gindinsa da shi da Alasan Ado ɗin kusan ɗan juma ne da ɗan jummai.
To amma ba ka ganin cewa kun yafe masa har kun janyo shi ya dawo cikin ku ana ci gaba da tafiya tare?
To ai yafiya dama shi jagora ya saba irin wannan, in kai tafi in dai zunubin ka bai yi yawa ba zai kau da kai akan ka tafi ka dawo ka sake ba da gudunmawa, wataƙila mistake ɗin da kai na baya sai ka gyara. Saboda haka wannan in an yafe masa kuma sai ya jira ya bi irin tsari na Kwankwasiya. Dama can bai yi karatu a cikinta ba. Mu ne muke cikinta tun 1999 kuma har zuwa yau shekara kusan 26 kenan. Amma kuma bai tsaya ya karanta ba bare ya san yaya ake tafiyar da al'amura.
To tunda kuna ƙalubalantar shi jagorancinsa, to waye jagoran a yankin naku?
Shine na gaya maka, lokaci kankani in kai haƙuri za ka ji wane ne wanda Allah ya ba mu, wane ne wanda jagora zai tabbatar mana bisa maslaha da kuma sahalewa da duba irin sa da yake yi a matsayinsa na mikiya mai hangen nesa. Ai ya san Doguwa, ya san kuma suwaye a ƙaramar hukumar Doguwa. Saboda haka a wannan tsari da muke tafiya akwai yiwuwar ɗan nan da ɗan lokaci ƙanƙani muna sa rai mai girma jagora zai kirawo daga cikin kakos masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Doguwa. In ya so mu rufe ƙofa, ba za mu fita ba a ranar insha Allah sai mun fito da shugabanni na gari.
Ba ka ganin cewa kamar tafiyar akwai ɓaraka, duba da yanzu a ce kuna tafiya a haka babu jagora?
Yanzu fa ba maganar babu jagora ba ne. Ai jagora ɗaya tamkar da dubu shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda haka Doguwa a yanzu ba wai maganar babu jagora ba ne, magana ce ta za a ƙaddamar da sabon shugabanci domin waɗancan sun sauka. Amma ba a kai ga wannan gaba ba, yayi zaruruga da sa hannun waɗansu da muke ganin cewa ba 'yan ƙaramar hukumar mu ba, simply because kawai ko suna kusa da shi mai girma jagora ko kuma a siyasance suna da muradi su kafa yaransu a Doguwa. Saboda haka ina ga suka zo suka yi shigar burtu, aka shigar da sunayensu a matsayin wai su ne jagorori. Kawai gani muka yi cewa an rubuta a Honorable Ali Abdu Aliyu wai a matsayin jagora.
Waye rubuta?
A to wannan shine muke so shi mai girma jagora mu je gabansa da wannan abu, domin idan yanayi ya kai mu faɗi waye Honorable Ali Abdu Aliyu za mu zo mu faɗa.
To yanzu wai duba da cewa yankin naku yana fama da ƙalubale guda biyu, akwai rikicin cikin gida, akwai na waje, me zai hana ku mai da hankalin ku kan rikicin waje?
To rikicin waje wani abu ne wanda duniya duk ta san da shi, kuma lokacinsa ma bai yi ba. Amma rikicin cikin gida babu abu mai illa ko ga shi jagoran mu a siyasarsa, a tarihin siyasarsa babu abin da yake bata masa rai irin cin amana cikin gida, rigima cikin gida. Domin shi wannan wanda ya zo yake waɗannan maganganu, bari in gaya maka wasu gaba uku da ya taɓa wanda a zahirance ni dai ina da fassarar su. A bayaninsa, kamar in ban manta ba, yana maganar cewa za su haɗu da shi da Alasan Ado. In Alasan Ado yana shan roti ya ta kumfar baki kamar yadda yake sha a gabansa a dasan da suke tare, shi zai sha a rungumi zaki.
Ya ce ta siyasa.
Ta si ko ta koma ta mecece, ai ko ta mecece, tunda har ta sa shi kumfar baki ai ta zama roti din. Saboda haka a ƙarshe ina so in tabbatar maka irin waɗannan gurare da ya ambata, ya kirawo cewa ko su haɗu da shi a Gada Biyu Falgore, ko su haɗu da shi a Tagwaye, ko su haɗu da shi a Riyasa. Waɗannan guri uku da ya lissafa dukkaninsu mun yi makin ɗin guraren nan, kuma da shi aka yi mana duk irin aikin aika-aikan da aka yi mana. Lokacin yana shugaban ƙaramar hukuma, Tagwayen nan da yake faɗa, a ita lokacin nan bana manta ina tare da wani abokin aiki wanda ake ce masa Ali Bukar Mandelan Doguwa. Muka huce tawagarsu, sun zo sun wata kasuwa ta Sabuwar Ƙaura, sun ɗibi sanduna, sandunan ma ba na wasa ba, sun nufi wannan gari. Kuma a ranar Allah ya kawo ibtila'in da sai da aka hallaka mutum guda, yaro guda, wani jika ne ma a garin Doguwa, sai da aka hallaka shi a ranar. Sannan aka dinga ɗebo mana mutanenmu na Kwankwasiya ana ɗaure su, mu ne zuwa Bompai, mu ne zuwa MTD. Ƙarshe haka abin nan ya tafi, duk da cewa mu ba mu bari ba har zuwa yanzu. Na biyu, Falgoran nan da yake magana, a ita daidai garin Gada Biyu, a ita da shi aka kulla abin da aka zo aka tari mai girma Injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso tawagarsa guda lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake zagayensa na kamfen. A wannan lokaci a wannan gari na Gada Biyu sai da aka rasa rai, aka sassari mutanenmu, aka ƙona motoci, wanda ma sun so ɗungurungun su a takin ɗin shi jagoran namu ne gaba ɗaya. Allah ya tsare, Allah ya kare. Sannan ga Yaryasa yana magana. Saboda haka kaga duk ta'addancin nan da shi aka yi wa 'yan Kwankwasiya duk abin da aka yi. Kuma yanzu ya zo yana kiran waɗansu cewa wai maciya amana an sutale su, duk da bai faɗi sunayensu ba. Za mu so mu ji su wane ne, amma ko su waye ya fara wanke kansa tukunna, domin in cin amana ne ya ci babu iyaka. Tunda ko a ƙarshen zaɓe da aka yi ɗin nan akwai kuɗi da aka tara, muna so ya zo ya mana bayani da su, naira miliyan 8, wadda ɗan takararmu na rep wannan Salisu Yusha'u Soja ya bayar da gudunmawa a ciki ta kusan ta naira miliyan 2. Injiniya Ado Ibrahim ya ba da gudunmawa a wannan asusu, amma a tsakanin shi da ma'ajinsa, domin wani ɗan kwamiti ya yi ƙware-ƙwaren kwamiti aka tara miliyan 8, da shi da ma'ajinsa an rasa ina wannan kuɗi ya yi, me aka yi da su, kuma har ranar da aka yi zaɓe bai fito ya yi mutane bayani ya yi da wannan miliyan
To baka ji maganar da yake na cewa a cikin tsarin naku akwai wanda suke maƙarƙashiya a cikinsa ba?
To shine nake gaya maka, maƙarƙashiyar su wane ne? Ni yanzu na bashi reference da wannan, tun kuma wannan abin da aka yi shi ma tun ban dawo ba, domin ni akwai lokacin da saboda tsanani irin nasa da na mai gidansa.
Bayan duk sun yi wacce za su yi, na yadda ƙwallon mangwaro na huta da ƙuda. Lokacin da Ganduje ya karɓi, aka naɗa, aka kaddamar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano, tafiyan nan ba ta kyau, sun sauka daga layi. Haka na bar maganar takara ta vice chairman, na dawo tafiya ta Kwankwasiya, amma ba su bar ni ba sai da suka yi ta min bita da kullun da ta bayan gida, sai da suka biyo suka sa ta dolan dole ba na so, sai da na koma cikin su sakamakon dan tsare mutuncin gidanmu, domin a wannan lokaci akwai barazana da za a iya cire yayana a matsayinsa na dagaci. Amma duk da wannan baya hangen irin abubuwan da i na badakala a baya, yana hangen wasu daga shigowarsa. Kaga alamu da na gaya maka cewa kenan ba zai iya jagorancin ba, domin shi mai girma jagora faɗan cikin gidan nan shine abin da baya so. Shi kuma ya so kama sunayen waɗansu mutane da yake ganin cewa wai ya ma sutale su. Ta ina ya sutale su? Duk maganganunsa ba tushe, babu ma'ana. Saboda haka in zai zo i tsaya i nutsu a koya masa yaya tarbiyyar Kwankwasiya take, to a shirye muke, mu ba ma gudun kowa. In dai zaka zo ka zama mai converting ɗinka, ka zama ɗan Kwankwasiya na usul, ka yi behaving ya like duk wani ɗan Kwankwasiya na ƙaramar hukuma, na ƙaramar hukumar Doguwa, na jihar Kano, na ƙasa baki ɗaya.
Me saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe, ina son amfani da wannan dama in yi kira ga shi mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, cikakken adali, da ya duba wannan matsala ta Doguwa ta zo ƙarshe, domin mu ta dame mu fiye da inda take damunsa, amma ba a kama hanyar warware ta ba a wannan layi. Saboda haka waɗanda suka shigo da sunan Al'abdu Aliyu a matsayin jagora, yana so Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yadda ya saba ya tara 'ya'yansa ya saurare su, to ya samu ke ba mu chance na ƙarshe. Da yardar Allah, mu da ba ma riƙe da matsayin komai, za mu gaya masa kowaye tun daga kan kwamishina abin da ya kawo har shi kanshi Al'abdu, za mu iya gaya masa duk kowane ne, wanne irin rawa yake takawa a wannan tafiya. Saboda haka a ƙarshe za mu zo da kuma list na mutanen da yake ya kamata a duba su da kyau, in Allah ya su za su jagoranci tafiyar nan, su jagoranci don mu kai ga gaci, da waɗanda ma ba sa cikin mu da muke tunanin da mun saita wannan tafiyar za mu iya janyo ra'ayinsu su dawo mu ci gaba da wannan tafiya. Ina gode masa bisa irin ƙauna da irin abubuwa na tagomashi na siyasa da yake makaramar hukumar Doguwa, duk da ba ma kawo result ɗin da ya kamata. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba shugabancin Najeriya. Wassalamu alaikum.